Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar kullum kafin mu fara bari mu fara kawo muku muhimman kanin labaran namu. A cikin labaran namu na yau, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da samar da mafita ga matsalolin tsaro a Najeriya. Haka kuma hukumar NCDC ta ce ƙarin mutum 159 ne suka kamu da cutar corona a faɗin Najeriya a ranar Talata. Da alamu jam'iyyar APC za ta yi amfani da tsarin yarjejeniya wajen fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. A ɓangaren labarin ƙetare, shekaru 10 bayan kisan gillar Gaddafi har yanzu babu zaman lafiya a ƙasar Libya. A ɓangaren labarin wasanni ko rahoton namu na yau na cewa Muhammad Salah na ci gaba da nuna bajintarsa a ƙungiyar Liverpool. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake kuma sunana Nasiba Adam Idris. Babban jagoran ƙungiyar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Bauchi, ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnonin jiha da su samo mafita mai ɗorewa akan matsalolin tsaro a ƙasar. Shehin malamin ya yi wannan kira ne ranar Talata 19 ga watan Oktoba a wajen taron Maulidi a jihar Bauchi. Malamin ya ce akwai buƙatar shugabannin su yi duk abin da ya dace domin kawo ƙarshen rashin tsaro da suka haɗa da ta'addanci, fashi da makami, garkuwa da mutane da sauransu domin al'umma su zauna lafiya. A cewar sa babu wani ci gaba da za a iya samu a ƙasar da babu zaman lafiya. Cewa idan babu zaman lafiya, Najeriya ba za ta ci gaba ba. Duk da tururuwar da 'yan ƙungiyar Tijjaniya suka yi zuwa wajen bikin Maulidin, malamin ya yi korafin cewa rashin tsaro a ƙasar ya hana mabiyansa da dama zuwa Bauchi domin halartar taron. Ya ci gaba da korafin cewa a yanzu mutane suna tafiya da tsoro a zukatansu saboda rashin tsaro a faɗin ƙasa Najeriya. Yayin da ɓangaren ilimi a Najeriya ke fuskantar tarin matsaloli da a lokuta da dama ke janyo dakatar da karatun ɗalibai saboda yajin aiki, jami'o'i a ƙasar na koka kan yadda dokokin ƙasar ke takure su, duk da yake a hukumce an ba su damar cin gashin kansu. Irin wannan takurawar ta haɗa da doguwar hanya da jami'o'i ke bi don ɗaukar ma'aikata da biyan haƙoƙinsu. Lamarin dai ya sa shugabannin hukumomin gudanarwar jami'o'in Najeriya sun fara wani yunƙuri na bitar dokokin don yi musu gyaran fuska ta yadda za su ba da damar tafiya da harkokin yadda ake ganin ya dace. Shugaban hukumar gudanarwar jami'ar tarayya ta Kashere kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin gyaran fuska ga dokar, Yakubu Ruba, ya shaida BBC cewa dokokin da ake da su a yanzu suna hana ruwa gudu. A cewarsa, a halin da ake ciki, adadin ɗaliban da ake da su a jami'o'i kullum ƙaruwa suke, don haka akwai buƙatar ɗaukar ƙarin ma'aikata da malamai ta yadda za a iya gudanar da aikin. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce ƙarin mutum 159 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a ranar Talata. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Abuja, babban birnin ƙasar, inda aka samu mutum 71 da suka kamu, sai jihar Legas da aka samu mutane 20 da kuma jihar Imo mai mutum 17. A jimlace adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar sun kai mutum 209,546, sai mutum 197,546 da suka warke. Akwai kuma mutum 2,838 da suka mutu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana matakan da mutane za su ɗauka domin kaucewa kamuwa da cutar numfashi ta coronavirus, wanda suka haɗa da wanke hannaye da sabulun gargajiya ko sabulun ruwa da ake wanke hannu da su, wato hand gel, wanda zai iya kashe ƙwayoyin cuta. Sannan da rufe hanci da baki lokacin da ake yin atishawa da ƙyallen fyace majina, kana a wanke hannayen bayan an yi atishawa domin hana ƙwayoyin cutar yaɗuwa da kuma sauransu. Akwai babbar alamar da ke nuna cewa jam'iyyar APC za ta iya ɗaukar tsarin yarjejeniya wajen tsayar da ɗan takarar shugabancin ƙasarta a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Jagororin jam'iyyar waɗanda suka zanta da manema labarai sun ce jigajigan jam'iyyar sun fara zantawa da mambobi domin tattaunawa kan batun ƙudurin shugabancin ƙasar. A cewar su, jam'iyyar na tsoron cewa haɗa gangamin taron fidda gwanin ɗan takarar shugabancin ƙasar zai iya kawo zubar da jini da kuma barazana ga damar jam'iyya a shekarar 2023. A rawaito cewa madugun jam'iyyar APC na ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo nan ba da jimawa ba za su gane a bisa sharaɗin yarjejeniyar. Wata majiya ta ce shugabannin jam'iyyar na shiri kan ɗaukar tsarin yarjejeniyar kan batun ɗan takarar shugabancin ƙasa wanda ya samu amincewar fadar gwamnatin tarayya. Majiyar ta ƙara da cewa duk da cewa mataimakin shugaban ƙasa bai ziyarci tsohon gwamnan jihar ta Legas ba lokacin da yake jinya a birnin London, dukkansu suna ganawa. Mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, Sanata Babafemi Ojudu, a baya-bayan nan ya karyata rahoton da ke cewa akwai rikici tsakanin shugabannin jam'iyyar biyu. Mai magana da yawun Tinubu, Mr. Tunde Rahman, bai amsa kiraye-kirayen da ake masa ba, yayin da mai magana da yawun APC, Sanata John Akpanudoedehe, ya ki cewa komai akan lamarin. Majalisar Dattawa ta ce yunkurinta na kwana-kwanan nan da ta fara kan dokar zaɓen shekarar 2010 wanda aka yi wa garan bawul na ƙudurin shekarar 2021 zai baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC damar yin amfani da tsarin wallafa sakamakon zaɓe ta yanar gizo a duk sanda ta shirya hakan. Mai magana da yawun majalisar wanda kuma mamba ne na kwamitin ƙudurin gyaran zaɓe, Sanata Ajibola Basiru, ne bayyana hakan lokacin da yake bayani kan hukuncin da majalisar ta yanke na ƙudurin. Ya ce sashi na 43 da aka garan bawul ya ba da damar shigo da na'urorin kaɗa ƙuri'u na fasaha, wanda na daga cikin abin da wakilan jam'iyyar za su sa ido. Ya ƙara da cewa wannan ci gaba zai ba wa INEC damar gabatar da na'urar kaɗa ƙuri'u ta fasaha a matsayin ɗaya daga cikin kayayyakin aikin da za ta yi amfani da su a yayin zaɓe ba tare da tunkarar majalisar tarayya ba. Basiru ya nuna ƙarfin gwiwar cewa wannan hukuncin zai ƙarfafa yin komai a bayyane da ba wakilan jam'iyyu damar sa ido a wuraren kaɗa ƙuri'u. Masarautun gargajiya a jihar Imo sun shiga zaman makoki sakamakon kashe wasu sarakuna biyu da aka yi. A rawaito cewa sarakunan biyun sun tafi halartar taron masu ruwa da tsaki ne a Nenasa, hedkwatar karamar hukumar Njaba ta jihar, a lokacin da ɓata garin suka kai hari. Sarakunan da abin ya shafa su ne Eze EA Durobero OBI na Okwado da Eze Samson Osunwa na garin Ehabinwore. Rahoton ya kuma bayyana cewa wasu masu riƙe da sarautun gargajiyar sun bar wurin da raunuka daban-daban. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Imo, Mike Abatam, ya tabbatar da rasuwar sarakunan biyu. Ya ce an tabbatar da mutuwar sunan take a wurin, yayin da waɗanda suka jikata kuma aka garzaya da su asibiti domin ba su kulawar likitoci. Gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, yayin hira da wani gidan talabijin ya yi tir da kisan, ya kuma jajanta wa iyalan wanda abin ya shafa. Ya alkawarin za a gudanar da bincike don gano waɗanda ke hannu a kuma hukunta su daidai da laifinsu. Har yau gwamnan ya yi kira ga al'ummar jihar su kwantar da hankulansu domin gwamnati tana bin diddigin lamarin. To kuma idan muka je ɓangaren labarinmu na ƙetare, a ranar Laraba 20 ga watan Oktoba ake cikar shekaru 10 da juyin juya halin da ya sanadiyar kashe shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Har yanzu ƙasar na ci gaba da fama da tashin hankali da kuma rashin zaman lafiya. Masu sa ido a rikicin ƙasar sun ce ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya ta shekara guda da kuma ƙudurin da ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a ƙasar suka sanya wa hannu a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya tare da shirin zaɓen shugaban ƙasar da za a watan Disamba mai zuwa na da wahala ya warware matsalolin da suka addabi Libya. Shugaba Gaddafi ya mulki ƙasar Libya na shekaru 42 bayan juyin mulkin da ya jagoranta a shekarar 1969 akan masarautar ƙasar, inda ya gabatar da kansa a matsayin ɗan juyin juya hali, Balarabe kuma gwarzon ɗan Afirka, yayin da ya dinga murƙushe masu adawa da shi. A shekarar 2011 aka kifar da gwamnatinsa bayan wata zanga-zangar da ta ratsa ƙasashen Larabawa da ta samu taimakon ƙungiyar tsaro ta NATO. A ranar 20 ga watan Oktoba na shekarar ce 'yan tawaye suka cin masa a garin Sirte, suka azabtar da shi da kuma hallaka shi a titin ƙasar, inda suka gabatar da gawarsa a kasuwa. Mutuwar Gaddafi ta gaza samar da demokuraɗiyya a Libya kamar yadda masu zanga-zangar wancan lokaci suka buƙata, yayin da ƙasar ta faɗa cikin tashin hankali da rarrabuwar kawuna tare da samun 'yan tawayen da ke ɗauke da makamai suna faɗa a tsakaninsu, yayin da kowane ɓangare ke samun goyon baya daga ƙasashen duniya domin mamaye man fetur ɗin da Allah ya wadatar da ƙasar da shi. Yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla a watan Oktobar ba za ta ba da damar kafa gwamnatin riƙon ƙwaryar da za ta jagoranci ƙasar zuwa zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun da za a yi a ranar 24 ga watan Disamba mai zuwa, sai dai har yanzu akwai shakku ko zaɓen na iya gudana cikin kwanciyar hankali. Sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda Lionel Messi ya ci wa Paris Saint-Germain ƙwallaye biyu a karawar da ta doke RB Leipzig da ci 3-2 a gasar zakarun Turai a ranar Talata. Kylian Mbappe ne ya fara ciwa PSG ƙwallo, sai dai Andre Silva ya farke ƙwallon, sannan Nordi Mukiele ya ƙara na biyu, inda ƙungiyar ta Jamus ta shiga gaba. Da bisani Messi ya farke wa PSG, sannan ya ƙara na uku a bugun fenalti. PSG ta sake samun wani bugun fenaltin ana dab da tashi wasa, amma sai Mbappe ya barar.
Kawo yanzu Messi ya ci ƙwallo uku a PSG a Champions League tun bayan da ya koma ƙungiyar, wanda ya ci ɗaya a wasan da suke doke Manchester City ci 2-0, kuma jimillar ƙwallaye 123 Messi ya ci a gasar zakarun Turai, kuma 120 ya zara su ne lokacin da yake wasa a tsohuwar ƙungiyarsa Barcelona. Kyaftin ɗin Argentina ya zama ɗan wasa na huɗu da ya zira ƙwallo a wasa biyu a jere a PSG bayan Neymar da Alex da kuma George Weah. Neymar bai buga wa PSG wasa ba saboda raunin da ya samu yayin wasa da tawagar Brazil a wasan neman gurbin shiga gasar kofin duniya. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.